Subulan ko ya ce fijajan subulan la'allahum ko yawwa, kaman wancan shi kuma na wancan ɗaya so sai ake subulan fijaja, nan kuma aka ce fijajan subulan, aka yi taƙarimi da ta'akiri, duk abu ɗaya ne. To daɗa shi ne yawwa fijajan. Ina jin faɗin kake tambaya? Fijajan subulan la'alla, subulan la'allahum idgami alkamil bi ghairi gunna, subulan la'allahum yahtadun. To shine fi, ita kuma fi kaga bagina fi fijajan, yawa ba za ka je fijajan ba, a ka zo Qur'ani a fijajan ke. To shine insha Allah. Yawa sai mu wuce. To jiya daidai gwargwado mun yada zango a inda ake batu dangane da abin da ya shafi da annabawa da manzanni da kuma mala'iku, ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi su, ga manufa. Kuma aka ce mana manufan nan ita ce bautar Allah, bautar Allah nan kuma ƙarƙashin Muhammadu Rasulullah sallallahu haka Allah ya tsara a yi ibada. Dukkanin su tun daga Adamu zuwa abin da ya shafi Isa Ruhullah salamullahi ko salatullahi wa salamu alaihim ajma'in, dukkanin suna ƙarƙashin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ne. Ka gani shine imamul rusul wal ko imamul anbiya war rusul. To kuma kaga sauran su ausiya da sauran su duk an shiga ƙarƙashin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da cewarsa za a ce, da aikatawarsa za a aikata. Yanzu annaba gaba ɗaya koyi suka yi da annabi Muhammadu tun kafin zuwan sa, su ma duk ahli sunnat Rasulullahi ne. Amsa eh, su ma da shi sai koyi. Sun riga shi zuwa duniya fa a jiki ba, amma ya riga su fara ibada Allah. Duk duniya shi kaɗai ya fara bautar Allah miliyoyin shekaru. Ta yaya? Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, ya dunkule ali minni wa ana minhu. In an gada ma kuma fa ana ma aka yi tasniya, fa ana da warshi, mu ne farkon wanda muka lura. Amma kaga wannan ai karatu ne mai zurfi ko? Ka san wani kila ya je ya garam, tunda na gama wani ai yana hayaniya daga cikin yan hayaniya, wai ƙarya ne a ce annabi Muhammad aka fara halitta. Kana nufin ya girma babansa Adamu? To ai Adamu ne ya fara faɗa, ya ce da aka halicce shi ƙofar al'arshi ko jikin al'arshi ya ga wasu sunaye guda biyar ko haske masu shakas ɗin jiki irin nasa. Ya ce ya Ubangiji daman kayi wasu kafin ni mai irin sura ta. Aka ce masa me ka gani? Ya ce na ga wani hasake ga sanan. Aka ce masa eh, ai wannan hasken guda biyar ba dan su ba da ban yi ka ba, ba dan su ba da ban yi ka ba. Kuma duk abin da kake nema a waje na, in ji Allah, ba fa zai bar masu ba, barin ne nuna ne. Duk abin da kake nema, ya ce da Adamu ka to in ka ce dan su zan yi ma, inda za ka zo min da zunubin sakalai ne gaba ɗaya, in ka ce saboda su in yafe ma, ba ruwana, na yafe ma. Haka kuma in za ka yi ibadar sakalai ne gaba ɗaya, in ka zo min da musu ƙala zaratan wa'annan tsakaninka da su akwai ƙullalliya, ba ruwana da kai. Muhammad wa ali Muhammad. Ya ce dukkanin guda biyar ɗin nan na tsaga musu suna daga sunana. Ya ce ana Mahamudu wa haza Muhammadu, ana Ali, wani gun aka ce Aliyu wa haza Ali, ko ana Ali wa haza Aliyu, duk inda ka canza yayi. Ni ne maɗaukaki, ana Ali, bari in ce ana Ali wa haza Aliyu. Ina ma sunan Imam ala Qur'ani, an lura? To sai kuma yake cewa wa ana al-fatir wa hadhihi Fatima, ni ne makaki, wannan ita ce Fatima, ana al-fatiru. Wa ana al-ihsanu wa hadha Hasanu, wa ana al-muhsinu wa hadha Husainu. Ya ga annabi Adam ya fassara ma la Muhammad. To ai ko shine da ya samu matsalar nan a aljanna, ai da su ya tawassuli ya ce bi Muhammadin wa Ali wa Fatima wa Hasani wal Husaini illa tubta alayya fataba alaihi. Da su ya tawassuli guda biyar ɗin nan, kuma su ne da ya samu cikamakin kuma a tara daga jikin Imam Husaini. Shine da aka tambayi mala'iku, summa aradahum alal mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina. Na bijiro da su ga mala'iku nace ku gaya mun wa'annan ya sunan su in kun sani. Ka san an daɗe ana tafsirin gatari da galma da wuƙa da muciya da taɓarya da kofi da riga da hula, ai abin ya yawa. Amma aka ce aradahum, ai da sai a ce aradaha bi ghairi aqil.
Sai muka bujiro da su gaba ga mala'iku da suke wannan ɗin Allah cewa ya za a yi a halittan wanda za su yi ɓanna a ban ƙasa. Sai Allah ya nuna musu 14n nan tun daga Muhammadu zuwa sahibul asr wa zaman. Aka ce a sunan wayannan, suka ce ka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta, ba mu san kowa ba sai abin da ka sanar da mu. Sai aka ce ya Adama an bihum bi asma, Adama ga ya musu sunan su. Saboda me? Yayi makarantar tun da aka halicce shi yana ya tambaya, aka gaya masa wannan wane, wannan wane, har zuwa sahibul asr wa zaman 14 nan an gaya masa. Amma karan farkon nan biyar aka gaya masa. Sai ya lissafa ya ce wannan shine Muhammadu, wannan shine Ali, wannan ita ce Fadima, wannan Hassan da Husaini ƴaƴanta ne. Husainin nan yana ɗauke da guda tara, da Ali da Muhammad da Ja'far da Musa da Ali Rida da Muhammad Jawad da Hassan Ali Hadi da Hassan Asgar da sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fi Allah ta'ala ce ku tafa masa. Allura amma haka yake na da ya gaya mala'iku sai Allah ya ce usjudu li Adam, shine ma'anar kamar yanzu a ce a tafa. Sai ya kwabe riga sai ara Adamu, saboda me? Ya lissafa sunan wayannan guda 14 wanda dan su yayi kowa da komai. Yanzu ibadan da ake yi man ma ka burge ni, barin dan arama. Yace ku yi masa sujada. Iblis ya ce sam sam, shi ba wanda zai ba sujuda amma Allah ba, shi Allah sak. An lura? To kun ga duk wannan wani sirri ne daga cikin abin da ya shafi wannan batu da aka yi mana na jiya cewa Allah Maɗaukakin sarki shine ya yi aiko manzan Allah ko annabawa gaba ɗaya da mala'iku, dukkanin sun kasance kuma ba sa komai sai da umarnin Allah. Kuma ya ce ya san halittun da ya san abin da yake gaba gare su da wanda za su aikata nan gaba. Ana ɗaukar fassara zuwa ga Allah, kuma shi kansa Muhammadu Rasulullahi ɗin shi ma sallallahu alaihi wasallama ya san abin da za su da wanda suka yi da wanda za su yi, wanda ake tare da shi ya sani, wanda suka gabata su ma duk ya sani abin da ya gabata dangane da su. To yau sai aka mana batun wannan mala'iku cewa wa man yaqul minhum, ko daga cikin annabawan gaba ɗayan su, su ma a dunkule, inda za a samu wani daga cikin su wanda zai ce inni ilahun, ya ce shi Allah ne. Kuna jin magana nan jama'a? Da za a samu wani daga cikin annabawan nan ka to kaf, ko mala'iku ka to kaf zaɓaɓɓun nan, da za a samu wani ya azarbaɓi abun kuma ba samu za a yi ba, Allah ne ya faɗa. Ai kaga su ne zaɓaɓɓu. Ya ce da za a samu wani daga ciki ya ce shi Allah ne, shi ne Allah da zimman Ubangiji mahalicci, min dunihi, bayan Allah ya ce shi ma Allah ne. Aka ce mana ai min dunillahi, ce to fa zalikal qa'il, wannan wanda ya faɗa din kowa ya shi, najzihi jahannama, za mu kai shi jahannama. Ashe wannan 18 ce mai tsada, in aka shigo da akwai matsala, ba a shiga 18 din Allah a uluhiyyan nan. To ya ce za mu saka shi a cikin jahannama. Kazalika najzi zalimin, haka kuma za mu yi duk wani azzalimi wanda ya azarbabi ya dora kansa batun cewa shine Ubangiji a aikace ko kuma a faɗa, ƙaulan aw fi'ilan. A aikace misali wani abubuwa ne da ya shafi Ubangiji ne yake yi, sai wani ya karɓe ya ce ba za a bi Allah ba, shi za a bi. Ga irin abin da misali yanzu Najeriya ba tana da tsari ba na Allah ne, ba tana da littafin da take tafiya a kai dokoki ba, littafin da Allah ya aiko ne. To Allah ya ce duk wanda ya haka dan wuta ne shi da shi da wanda suka bi shi. Yanzu Najeriya tana da littafin ta, tana da tsarin da duk kuma saɓanin na Allah ta'ala. Kaga fi'ilan kenan da ƙaulan kuma masu janta in ka musu magana addini sai ce su ba addini suka ce suna yi ba, su ba musulunci suka ce suna yi ba. An lura? Na ga malam ɗan gidan gwamnati Dr. Ahmad yana wa mutanen da raddi cewa shi yana mamakin 'yan siyasa ba sa rabo addini, sai sun ga za su ci a siyasa su ɗauki su sa addini a ciki. Yana magana dangane da abin da yake faruwa a Kano a yanzu na wannan bawan Allah da yake batu akan cewa annabi kaza kaza, annabi kaza kaza. Yake cewa me yasa za a raba da 'yan siyasa, ba za a tuntuɓi addini ba sai idan sun ga mamora ne za su yi amfani da shi su su ƙaru, ko da addinin zai ƙwaru. An lura? Kuma tana za ka duba ka gani hukuncin bai yiwuwa in sun ga in sun yi siyasa za ta ƙwaru, ko da ko Allah ya ce a yi wannan hukuncin. Haka kuma sukan yi hukunci ko da in sun yi addini ne zai ƙwaru amma siyasa su za ta ƙaru, kamar yadda Garuje ya kulle sarkin gida, saboda ya ga in ya kulle shi ya kulle wa kuskure ne, yanke masa hukuncin kuskure ne, amma da ya ga siyasa za ta ƙaru tunda yayin ƙin sarkin gida ake, Kuma bi gairi haƙƙin. Sai ya ce mun kulle shi, mun cai ma ya kai shi mahauta da yake mahaukaci. An lura? To kowanne yana yi. Yanzu ko wannan karan inda an ga cewa ƙaruwa ne a siyasance a hukunta shi, shi ma su iya kulle shi. Amma sai ga akwai ƙwaruwa a siyasar su, to ko da haka ya kamata a yi a addini ba fa za su yi ba. Ko ba ku lura ba, haka na gani Dr. Ahmad Gumi yana kawowa yake cewa in za mu tsaya mai addinin mu, mu tsaya mai addinin mu sak. An lura? To shine gawo. To yake cewa inda wani zai ce shine Allah daga cikin su, to makomarsa jahannama ne, kuma duk azzalimi dan jahannama ne. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata rataqan. Su wa'anda suka yi wa Allah tawaye, shi ake nufi da kafirai, ba su ganin cewa da sama da ƙasa sun kasance rataƙan, ay multasiqatin, suna ɗamfare da juna. An lura? Kamar rufi da rufin nan da ɗakin nan da ƙasan ɗakin nan, ai kaga wani abu ne da yake a haɗe. Sai yake cewa to ba su ganin cewa sun kasance multasiqatin, fasama'u la tanzilul matsara, sama ba za ta saukar da ruwa ba, wal ard la takhrijun nabata, ƙasa ba ta tsirar da tsirai. Sama ba ta saukar da ruwa sai da sababi, wani tsari da Allah yi. Ƙasa ba ta tsirar da tsiro sai da wani sababi da Allah ta'ala yi. In ya bai sama umarni ta yi ruwa, ita kuma ƙasa sai a bata umarni ta fito da tsirrai. Wannan tsirran an fito abincinmu ne da abin da ya shafi dabbobinmu da sauran duk wani abu da aka halitta, da wanda za mu kallata ya zama mana aya mu gane Allah ɗaya ne, da wanda kuma za mu yi amfani ma wani mu hau mu kai kaya mu inda muke so mu kai, mu ci naman sa, wani kuma iyakaci mu hau. Duk dai kowanne Allah ta'ala ya yi wannan ne tsakankanin sama da ƙasan nan ne yake gudanar da wata ƙudura da irada tasa, sai rayuwar mu ta ci gaba da tafiya. Ya ce to ba sa kallon haka su wanda suka bijire ya Allah, ko suna da sama tasu ta daban, ko suna da ƙasa tasu ta daban wanda suke nomawa. Kamar yadda a wani guri manzo Allah ya kawo cewa duk wanda bai yarda da Ali ne halifa ba bayansa, to ya ta gudu duk inda ya ɗaya ga wannan rufin ya ci gaba da gudu, duk inda ya duba ƙasa ya ga ƙasa ya ci gaba da gudu, sai ya fita daga ƙarƙashin wannan rufin. Matuƙar zai zauna a ƙarƙashin wannan rufin, to dole ne ya yarda Ali ne halifan annabi bayansa. In ko ba haka ba, haramun, an kore shi, an kore shi, haramun ne ya zauna a ƙarƙashin wannan sama ya taka wannan ƙasar. Jama'a, wannan rigima ya tafi ƙarfin mutum. Kawai ka ce labbaika ya Ali, shi kenan ka tsira. An lura? Ina za a je shi? Ok, to an lura? To kaga wannan lamari ai mai girman gaske ne. To saboda haka sai yake cewa ba su gani da sama da ƙasa sun kasance a ɗambare da juna. Yake ce mana wa min al-ardi akhrajna nabata, ya ce anzalna minas sama'il matara, daga sama muna saukar da madaru. Na daɗe ina magana akan madaru, ba ana cewa ruwan sama ba, madaru ko? To nake cewa amma fa ba fa ana nufin ruwan sama sake ba ne. Madar ɗin nan kamar da ake cewa madarar man fetur, madarar turare, duk wani abu da yake da madara. To shi ma ruwan sama da yake sakowa madarar ruwa ne wanda ake ware na gero da na dawa da na masara da na rogo da na dankali da na ciyawar da za ta yi kore, da na ciyawar da za ta yi ja, da wanda za ta yi baki, da wanda ɗan ta yana na kore zai, da wanda in yana na baki zai, da wanda ɗan ta yana na ja zai. Kowanne ruwansa daban, kuma in ya tone Allah yake tacewa, kowa aika man nasa daban-daban, ko ba maganar da ake tacewa ba. Shi yasa aka kira shi da madaru. An lura? A dunkule in an tace ne sai a samu ma'ul kaza, ma'ul kaza, ma'ul kaza, ma'ul kaza. A wani language din kuma na masu fiƙi sai kuma in sun dunkule sai ce miya jam'in ruwa. Wani malami ke cewa me jam'in ruwa? Ko ruwai wai za mu je ko ruwaye. To sai ke cewa muke saukar da madaran ruwa ɗin nan da muka ce kullu shay'in a waje alna minal ma'i kullu shay'in hayyin. Mun sanya kowane abu ya rayu daga ma'i, ruwa, amma ba daga madaru ba. Domin idan madarin nan ne wani daga madarar za a samar wa da kowa ma'u ɗinsa. An lura? Na mutane da na kaji da na shanu da na tsuntsaye da na raƙuma da na maza da na mata da na ƙananan yara da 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 da. Ana fesa ruwa, in na wani ya taɓa wani, to za ka ji mutum ya gama zazzaɓi, ya jabge, ya kama rashin lafiya, saboda overdose ne, ba nasa ba ne. Ba ko yanzu an je asibiti ai jini awo awo ne, za ka ji ana ɗan group ɗin kaza ne, wannan ɗan group ɗin. To hatta da ruwan nan da ke ji shi ma group group ne. Allah ta'ala shi ya san yadda yake ware kowa ya taɓa nasa.
In an zo jarabawa sai a gwara kanmu kawai a yi ruwan da muke rayuwar mu ta gari ba za a iya cewa shi ma Allah ya zubo ruwan yadda ya ga dama ya taba kowa, ya ga ana tamura wani ya tarba da wani ta zazzaɓi a tarshen lafiya. Saboda me? Mu ma mun hargitsa rayuwar mu, shi ma ba ruwansa, ya mana yanda muka ga dama, yanda ya ga dama, mu karɓa yanda muka samu, kamar yadda mu ma muka ce masa ya karɓa yanda ya same mu. An lura? To daɗa kaga wannan kenan. To sai ke ce mana ta hanya haka ne maɗarin yake sauka wannan bat da tsirrai. Afala yu'minuna ma'a zuhuril ayat, bai kamata su sallama Allah ba tare da bayyanar aya. Iya wannan aikin kawai aya isa magane Allah madaukakin sarki gwani ne a aikin nan ma. Akwai mala'ikun da ya wakkala, akwai amma akwai abin da mala'ikun ma ba su iya yi, shi yake yi da kashin kansa. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Bai kamata mu tsaya mu duba ba mu gane ubangijin nan ya kamata a ce a sallama abihi. Ya kuma cewa waje alna fil ardi rawasiya, sannan a ƙasa ita kuma muka sa mata gimshiƙayya. Rawasiya aljibal, jibal suka kasance su ne gimshiƙi wanda yake riƙe da ƙasa, inda ba dan wannan duwatsu da ya sa ba haƙiƙi yake riƙe da wannan ƙasar, to ita ma da ta rubbe da mu mun yi ƙasa mun ruwa, domin ɓangaren da ruwa yake a doron duniya ya lullunka ɓangaren faƙo da muke. Rawasiya ɗin nan su suka riƙe da ita zahiran kenan. Sannan har wala yau baɗini rawasiya su ne Muhammad da Ali da Fatima da Hassan da Hussein har zuwa sahibar asar zama, su ma inda ba dan su ba da duniya ta rikice, ba ma za ta zauna ba, za ta wargaje ne. Su ne rawasiyal abin da ya shafi haƙiƙi ko mujazi, wanda in wancan dutsen da zai girgiza an kace dan darajar Annabi Muhammadu Allah ka yaye mana wancan dutsen sai ya samu tsayawa, amma shi ma da sai ya kasa wanda yake riƙe da abagan nan. An lura da yake ce mana a turqa waja'alna fil ardi rawasiya aljibal an tamida ay li alla tazula al ard, saboda ƙasar kar ta wargaje sai muka sanya. Kaga amma an tamida an za mu fasara ne daga dan ta rushe. To Allah an mai ma'anar li Allah tazula al ard, dan kada ƙasar ta narke ta wargaje muka sa wannan bihim da su halittu. Waja'alna fiha fijajan ay turuqan subulan, fijajan shi as-subul, subulan shine fijajan. Masu tafsiri suna cewa badalul ihtimal. An lura fijaj su ne subulan, subulan su ne fijajan. Yasa wani aka kawo subulan fijaja, nan kuma aka ce mana fijajan subulan. An lura ta aka ce mana la'allahum yahtaduna, domin su abin da ya shafi mutane kowa ya gane hanyar garin su. Yanzu muka tashi nan hanya ɗaya za mu bi in za mu tafi gida. Eh, kowa san dai na ya biyo. To waye wannan? Allah. Inda ya ga dama ya hanya ɗaya fa, irjiya ta dinga ta zagayawa. In za ka tafi gida ka bi ta inda nan za ka bi, sannan za ka je ka samu daga inda za ka kwanta ka je gida. Ai kaga akwai wahala. Amma kowa zai zama an tsaga masa, kowa akwai hanya. Da mun fita daga makaranta kowa ya san inda zai. Dan haka ma in ka san wanda ko zo tare da shi, da yayi wani waje ka ce ina za ka je kuma, ya ce ai da yake zan je guri kaza, dama yanzu ba gida zan koma ba, ka je sai na to. Lura? To shine ya gawa ga haka nan. Kuma abin da ya shafi hanya ta koma lahira ita ma daban-daban, kamar da aka ce mana almautu wahid, amma wa sababu fa wahid, wato ita ma hanya ce ta tafiya lahira. An lura? To haka nan kuma har wala ayyuka masu, akwai ayyukan banza kala-kala, akwai ayyukan alheri kala-kala. To su ma duk hanyoyi ne na samun Allah madaukakin sarki. To Allah ya ban mu hanya ta ƙwarai. Wa huwa allazi khalaqa al-laila, shine wanda ya halicci dare, duhun dare, wan nahara, shi ya mana wuni wannan. Amma ba za mu je in kace dare da rana, to wannan rana da ta haska kenan, amma naharu wuni daban, ashamsu ita an rana. An lura? Alqamaru shine wata. An lura? To saboda haka sai ce mana shine halicci duhun dare da kuma hasken nahar wuni. Wa shamsu wal qamar gashi nan ma sai ce kuma shine ya mana rana wannan da ta haska muke dan jin duminta, wal qamar shine mana ya mana wata wanda yake fitowa da daddare, shi ma ya haska shi kuma a ji sanyin sa. In ma kai wa za kwanta a farko wata sai mura ta kama ka. Kudura da irada duk haske ne, ɗaya zafi ɗaya sanyi. An lura? To shine ta aka ce mana abin nan kullu wahidin fi falakin, kowanne yana cikin abin da ya shafi da'irarsa.
Kowa yana cikin da'irarsa, yana da 18 ɗinsa, da'iratin khassa bihi, wadda take banta da shi. Yasbahuna ay yasra'una fil haraka kasabahil insani fil ma, suna yin yankayi a inda suke a falak ɗinsu, kamar yadda mutum in ya shiga ruwa yake yankayi, haka rana da wata kowa yana da wannan ɗinsa, falakinsa. Malaman taurari bayan su kuma akwai batun a flag na nujum da ake da su kala-kala, wannan falakin kaza ne, wannan falakin kaza ne, wannan falakin kaza ne, wannan falakin kaza ne. Malaman ilimin taurari sun san wannan batu da Allah ta'ala ke kawowa. To duk shine ya samar da wannan taurari, kuma kowanne da abin da ya shafi falakinsa. Yanzu jama'a, ba muna da layi ba na MTN, da wa kuma da Zen, da wa kuma, ko ne ba yana da network ɗinsa ba? To duk daga Allah ne. Kuma wani bai cin karo da kowa, kuma ba ma a ganin na wani, amma kowa yana da nasa. Sai ka kaɗa waya nan ɗan ai network ɗin da matsala, wani layi ne? Ai ka ce mana aitel na kira, a ce kira MTN, sunan akwai, suna da kyakkyawan network ana. Kullum fi falakin yasbahun, kowanne yana kaɗawa a cikin falak ɗinsa. To kuma a cikin wannan sirrin na falaki a nan aka samu su kansu layukan. Shi yasa wanda suka yi imani da Allah suke neman falakin a Allah suka fi na kafirai ƙwarewa. Kafirai in sahara ne, yanzu ba ga Iran nan ba? Aha, yanzu a falak ɗin da Iran take amfani da shi gaba ɗaya duniya da sallama ta san an bi ta, saboda su Iran suna yi ne da sun yi karatun falakin su ne bismi rabbikal ladhi khalaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Suna neman ilimin su ne domin yin abin da Allah ya ce a yi a madadin Allah. Kaga sabanin wanda yake yi ya yaƙi Allah. To tun daga masu bin Allah sai aka turo musu haƙiƙanin abin da yake faruwa ma. Ko kwanan nan na ga wani bincike leƙen asiri da Iran ta yawa Isra'ila, leƙen asiri na ƙwaƙwaf, abin da ake cewa likita mai gani hanji, leƙen asirin da a ƙa'ida ma ba a yi. Abin da ya rage a ce musu hanjin wani tsawonsa kaza da mita kaza, hanjin wani. Ka gani akwai wata magana da muka faɗa na ɗaya da lababil da aka turo su, kowanne da duwatsu ɗaya a baki biyu a ƙafafunsa, amma jikin dutsen nan kowanne a dandana Abaraha, kowa da sunansa. In ya sako shi ba sai ya saiti ba, shi dutsen ne zai nemi, shi ma network gare shi, in ya taho zai nemi wanda aka aiko shi wajensa, ba sai an yi saiti ba. Na ce to nan gaba ilimin da Allah ya turo daga cikin ma'ajiz na manzan Allah da karamomin sahibul asar wa zaman, nan gaba Iran sai ta yi makami da sunan kowane azalimi na duniya, ta ce za mu gwada. Sai a ce a kan wa? A ce a ai na wasa za mu gwada tukun muga. Kawai sai azalimi yana zaune ya ji wani abu ya dafe ma a goshi ɗaf, ya ce yawwa, to wannan shine na gwajin. Muna da mizal wanda ya naka ne, duk da aka aiko shi kai zai nema, duk inda ka shiga a duniya, ƙarƙashin ƙasa ne, zama ka tashi ina ne, kai zai nema. Irin wannan makamin na tsayar lababil da Allah ya hore lokacin abin da ya shafa Abraha, wannan mu'ujiza ce ta kakan manzon Allah Abdul Muttalibi, da ya ce Allah wannan masallaci naka ne, kuma mutanen ka san ba za mu iya da su ba, ka kare abinka da kanka. Amma ya je ya karɓo raƙumansa da shi Abraha ya tattara, tunda ya tattare raƙuman kowa, amma shi ya tunƙara ya wajensa, ya sha kwalliya, ya yi rawani na gidan annabta, ya tunƙara Abraha. An ce yana zaune yana girman kai, amma Abdul Muttalib yana ketowa wajen, ba san sanda Abraha ya miƙe ba. Ya ce wannan wani irin waye wannan mai haiba mai kwarjini? Ya ce ai wanda yake ɗauke da Muhammadu Rasulullahi ne a jikinsa. Amma ba ban ce haka aka gaya ma ba a lokacin. Sai ya miƙe, bai san sanda ya miƙe ba wajen da shi da dukkanin da aka ce kai wannan kuma waye waye sarki ya miƙe a tsaye, ya isa ma ya zauna. Abdul Muttalib ya zo wajen, sai ko ya miƙe ya ce me yake da tafa da kai ya shekul abu tsahi, ya ma'abucin kwarjini da haiba? Aka je sarkin da ake kirari yanzu shi ne yake kirari. Ya ce mun ji labarin ka zo da nimman za ka rushe ɗakin Allah. Ya ce eh. Kuma kana kwashe dabbobin mai da ce eh. Ka haɗa da raƙuma na. In ji Abdul Muttalib ya ce eh. Ce to aban kayana. Abin mamaki, ya datti in nan zan rushe muku ɗakin ibada, amma ka ce in baka shanun raƙuman ka ɗakin ibada bai ce shi ma da me shi raƙuma nawa ne, shi kuma ɗakin da me shi kuma na san zai kare kayansa shi ma, amma ni dai ban raƙuma na. Ya ce ka guda nawa ne? Ya faɗa.
Aka nuna masa kuma ya musu ingiya nasa suka fito. Ya to da kansa ya da gida. Da ya zo Ka'aba ya tsaya ya dawafi, ya ce ya Allah ga raƙuma na karɓo. Kuma wannan rundunar da ya zo mana da shi kan ma ya shigo garin duk Laraba nan sun gudu. A wani ruwa ma an ce in banda yan gidan su manzon Allah ba kowa a garin Makka, duk an gudu. Saboda ga Abarhama nan ya taho. Kamar yanzu a ce turji ya tunkari wani gari. Ko duk wanda ya masa turjiya shi ma san akwai matsala. Duk wanda turjiya duk da shi a gari ya dake ya tsaya har kuma ya iya tunkararsa, ya zo wajensa ya ce me yake tafa da kai? Ya ce shanu na zaka ba. Ya ce a to kai ba ka yin tsoro da bindiga AK-49 da AK-47 din mun zo da shi. Ya ce ba ruwana da wa'annan, ban shanu na. Ya to guda nawa ne naka din? Akwai wani tsohon gwamna da ya taɓa riƙe Kano, yankin Kwandagoro yake. Ya sunan sama gwamna nan ɗan Kwandagoro, wani soja da ya taɓa riƙe Kano, ko wane ne samtin ɗin, ko waye, na manta sunansa, ko Idris ko waye, wani suna ne ne ana ce masa Isa Kwan, akwai samtin Isa a jiki. In an faɗi sunan nasa to akwai Isa Kwantagora. To an taɓa ɗebe masa shanu ai shekarar da ya rasu. Dama ina jin an yi wannan, na ce to ina jin wannan mutumin sun kusa kashe ile mun ku ba a cika wata 2 ba sai an ce wai ya rasu, tsohon gwamnan Kano na soja, waye waye Kwantagora, na manta sunan nasa. To a shekarar wa'annan yan fim ɗin sun kama masa shanu ai. Wannan fim ɗin da ake tsakanin Isra'ila da Amerika da gwamnatin Najeriya, suka ebe masa shanunsa. Sai ya kira kwamandan sojojin Kwantagora na wannan lokaci, ya ce wane, ka san na riga ka shiga soja, ka san na bi ka sanin makircin ƙasar nan, to a ban shanu na ko tona asiri, a ban shanu na ko tona. Me yasa ya haka?
Saboda ya san komai.
Ya san sanin komai. Ce a ban shanu na ko tona asiri. Sai aka ce abin nan, yalla bai yi haƙuri a zo. Sai ka je aka nuna masa shanu. Ya zo da mai kiwon shanun, sai ya ce kai ka san shanu na, kai ka san alaƙa da ke tsakanin kai da su, fito min da shanu na daga cikin nan. Dan Fulani ya inkiyar da yake wa shanunsa suka biyo shi 250 shanun nasa. Shi tsohon gwamnan Kano wanda ya rasu, Allah ya ji kansa. Sai aka ƙara masa da ƙarin ƙwaya 50, ya zama nawa? 300. Sai ce masa shanu na nawa ne? Ya ce 250. Ya ce ware mun 250. Ya ware su wayannan fa. Ya ce to ku ebe gango. Ya ce ni ba na jin haram. Yawwa, la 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 ko karatun marasa haƙuri. Yawwa, nawa kawai nake so ku bani. Aka kira da aka ce mini kaji abin da yake faruwa yau, gashi gashi a Gwandagora. Na ce to Allah ya kiyaye, Allah sa kansu kashe. Ba daɗewa ko na ji an ce mutumin nan ya mutu. Saboda duk wanda yake da full data ta wannan azaluman sai sun kai, sai dai in Allah ya tsamar da shi. Me ya kawo wannan magana? Magana Abdul Muttalib da ya je karɓa shanunsa a wajen Abarha, an nake cewa ko su turji, duk wanda ya masa turji an san a gama. To kun ji turjin shi na kwando, kun ji turjin Kwantagora na wancan lokacin ko? Shi kenan. Sai ce mana ma ja'alna li basharin min qablikal kullu, ya ce mana ba mu sanya wa wani mutum ba kafin kai da muka yi dawwama, amma dai mun sa masa ajali, kuma ajalin nan sai da ya zo sannan ya tafi. Afa in mitta fahumul khalidu, su suna nufin kai in ka tafi su za su dawwama ne. Ka san a cikin mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanne ne mafi girma? An ce Qur'ani ko? A gidan Annabi kuma mu'jizar manzo Allah mafi girma ita ce Ali dan Abi Talib. Mutum ne shi amma tanka ne, mai aiki a yanayin sanyi, sanyi bai cutar da shi ba. Mai aiki a yanayin zafi, zafi bai cutar da shi ba. Mai yaƙi da mutum da aljani, mai yaƙi da duk wata halitta ta Allah. Ali yana zama, Ali yana zama guguwa, Ali yana zama ruwa, Ali yana zama zuma, Ali yana zama, Ali yana zama, Ali yana zama, duk nau'in da ya gama za a yaƙi Muhammad. To shi yasa wasu ke cewa mu'jizan manzon Allah mafi girma shine Ali. Wasu kuma suka sakala suka ce mu'jizan manzon Allah mafi girma shine rayuwar da har ya gama isar da sako, wanda tun daga ɗaukar cikinsa, kafin ma ɗaukar cikinsa ake target ɗin a kashe shi, amma aka yi cikin aka haife shi kuma ya rayu, kuma har ya zama da ya gama isar da saƙonsa sannan shahada ta tabbata a gare shi. Aka ce wannan shine babban mu'ujiza, shine kalmar afa in mitta fa humul khalidun. Su da suke ƙoƙarin sa kashe ka, shin in sun yi sa'a ma sun kashe ka, su za su dawwama ne? Kaga ba su samu dawwama ba ko? To shine Allah ta'ala ya kawo mana wannan batu, ya ce wal ma'ana annal kulla yamutuna, kowa zai bar duniya. In kana ganin wani ya tsare ma guri, kaga kai ƙarshen abin da zaka shine ka kashe shi. To bushara da Allah yake, shin in ka kashe wanda kake so ka kashe, kai zaka dawwama ne a doron duniya? Duk Ba za ka dawwama ba. To me dalilin za ka tura wani lahira inda za ka yi ma za ka je? Ya riga ka je jira ka, ya zama dan binni kan gaje. Gani ko? To yake cewa hadha mimma yujibu ma'rifatul insan anna lahu rabban bi yadihi zimama amrihi. Wannan wani dalili ne da yake wajabta cewa mutum ya kamata ya san cewa yana da ubangijin da yake riƙe da zimama amrihi, linzamin al'amarinsa. In aka ce linzami, kaga ada ne in kawo doki ko, to kana riƙe da mutumin da yake remote control ɗinka yana hannunsa. Yanzu shi da shi za mu fasara wa 'yan zamani, amma yan da aka ce masa linzami sun gama sanin mai linzami, an san ƙarfin doki da yadda yake, amma wanda linzamin sa yake hannun, wanda linzamin doki yake hannunsa, shi ke da iko da shi. To mutum ya san yana da ubangijin da yake riƙe da remote control ɗinka. Yanzu in ya matsa ma na zama za ka zauna, in ya matsa na miƙiya sai ka miƙe, in ya matsa na kwanciya a ganka kwance, in ya matsa na tafiyar ruhi sai ya matsa ya fitar da ruhin kai sai a bakara ya kotun ɗinka daga cikin jikin, shikenan an tafi. An lura? To daɗa sai ke ce mana kullu nafsin, yawwa haka dai, yawwa ya ce kuma kullu nafsin za'iqatul maut, kuma kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. To a nan gun inda gidan yake saƙa, me zaƙi? Me zaƙi da Hausa? Abin da an ka sha ne za ka yi kuka? Na'am. To ka san wasu na cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai sai an ɗanɗana masa mutuwa, saboda haka kowa sai ya ji ɗacin mutuwa. Ai zaƙi aka ce ko kowa zai mutu, amma kowa da irin yanayin mutuwarsa. Ba da zama ka ce ba almautu wahid wa sababuhu ko wa sababuha ko wa sababuhu, duk wanda kaga na mace ne kathirun. To kullu nafsin za'iqatul maut, kowa zai rasu, amma kowa yana da kalan mutuwar da zai. Akwai wannan zai ta garka, akwai wannan shida na shida. To na shida na shida su ne na mu'mini, nazi'ata garka. Amma in zaka ce wa an ce za'iqatul maut, ko wata rai ta dandane ɗacin mutuwa, dan haka ne wane ya je da zai da sai ya ga kaza, wane ya je da zai da sai ya ga kaza. An lura? To za'iqatul maut, bari in ga mana wani hadisi ba da zai ƙara gwada mana cewa wannan fa ba bala'i ba ne. Kowane mene zai mutu, kowa ya san me. Ai an ce mana zaqa ta'amal imani. To shi ma imanin ɗaci gare shi? Na'am. To ashe zaka ɗin nan ba masifa ba ce kenan. Zaqa ta'amal imani man radiya billahi, yawwa ya dandana. Amma wanda ya imani da wani abu ba Allah ba, to shi ma me zaqa ta'amal imani? A to shine abin da ake taɗi. Kaga kullu nafsin za'iqatul maut, kowa zai rasu. In muka ɗauke ta a matsayin daɗin, to kowane mene zai ji daɗin mutuwa kenan. Masu cewa kowa sai ya sha wahalar mutuwa, to in muka ce mu ba haka muka fahimci zaƙa ba, mu daɗi muka fahimta, to kowa zai ji daɗin mutuwa? Zai yi nan ma ya zama san ba zai yiwu ba. To saboda haka naka daban, namu daban fahimta da gaya wannan almautu wa nabluukum, kuma abin da ya shafi nakhtabirukum bisharri, za mu jarabce ku da sharri, ai bil bala'i wal khairi an ni'am, ni'ima. To shi ma nabluukum bisharri wal khairi, shi ma har wala Allah ya ce zan jarabe ku da alheri da sharri. Ba Allah ya ce faman ya'mal mithqala dharratin wa man ya'mal mithqala dharratin. To ashe kaga sharrin nan shi ma ba bala'in ba ne ba ne ni'ima kawai sharri, har da ma umarnin yi kaza bar kaza. Abinda Allah ya ce kai alheri ne, abinda ya ce ka bari barinsa a wajenka alheri ne, abinda Allah ya ce kar ka yi kin yinsa alheri ne a wajenka, abinda ya ce a abin nan ai kin yinsa a wajenka, abinda Allah ya ce ka yi kin yi sharri ne a wajenka, abinda ya ce kuma ka bari kin barinsa sharri ne a wajenka. Shi ma to saboda za mu jarrabe ku da sharri da alheri, ma'ana za mu umarci, za mu jarrabe ku da kar a yi a yi, shikenan. Shi ma wannan umarni da hani, yawwa. To saboda haka shi ma wannan kaga a nan ginin nan ma yana saka ana ya ce fitnatun, saboda dan mu gwada ibtila'an, dan mu gwada mu ga waye namun na gaske, ka gani ko? Wa ilaina turja'una, amma ku sani duk gaba ɗaya za ku dawo mu ba ku certificate. In za a ba da certificate akwai masu samun kari over ko ba a samu? Za a hana su? Amma da sun zo an duba sai su rufe. Ya wane ce mu haɗa gida ba kyau. Amma an kaga yana ce kai Subhanallah, bala'i. Malam, na yi wuta a karatun nan, shi sa bana bacci. Zo ka gani, ha umu qra'u kitabiya, zo ka gani in karanta ma Allah ya ha umu qra'u kitabiya. To certificate yayi kyau. Dama kaga subject din da nake tsoro, na tsaya na dake shi, kaga ba wanda na fi wulakantawa irinsa. An lura? Amma wanda shi wannan subject din nasa ya wulaƙanta shi, zai nuna mama ina ai ko kuwa haɗa gida. In ya zo gida ma wani ina, in ɗan report card ne, in ɗan certificate ne, ko wani ina naka? Ya ce wala na mamanta ko wace jaka ma kaga na je da ita makaranta nan. Saboda kwata kwata bai so ka gani. Ya zama kare over, yana da gyara ko sai je gyara. To haka nan abin da ya shafi ɓangaren abin da mu'amalar bayi da Ubangiji. To shi ni ma za mu jarrabe ku da wannan. In kun dawo kuma za ku zo wajen mu, kuma za mu ba ku sakamako. Yawwa, duk wanda kaga ya daga certificate ɗin sai yana gudawa jama'a, to kai ba ma sai an ce yayi na ɗaya ba ko kuma ya ci nasara. Wanda kuma kaga ya ɓoye nasa, yana tare a daidaita, yana saurin su masa daidaita, ko kuma ya ce mu je ma daidaita a hanya mai bai san sauran ɗalibai su san halin da yake ciki. To Allah ya tsare mu da taɓewa. Wa hadha mimma yajibu ma'rifatul insan anna lahu, okay, kullu nafsin za'iqatul maut, nabluukum bi sharri wal khairi, ya ce fitnatan, yau jarabawa ce. Wa ilaina turja'un, za ku da wajen ba'da mautu, bayan ku mutu, li jazaa'i amalikum, bayan dan ku karɓi sakamakon aikin da kuka yi a nan duniya. To Allah ta'ala ka sa mai rayuwa irin ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in mutuwan mu ta zo mai mutuwa irin ta Annabi Muhammadu, da rahamar ka ka saka ma aljanna da ka saka Annabi Muhammadu da iyalansa. Ai ya gaya mana, ya ba mu zaɓi kan yabar duniya ko ya ce man sarrahu an yi haya hayati, wanda duk zai zama a ce ya ji daɗi rayuwarsa irin tawa yayi, waya mota mamati, zai ji daɗi a ce in ya tashi mutuwa ya irin mutuwa ta, waye da kula jannatin lati ga rasa harabi, ya shiga aljanna da Ubangiji na ya yi mata decoration da duk abun so na a gani ko a ci ko a taɓa. Fali wali ali min ba'di, wa ali baya a bayana. To kaga ashe in kana son rayuwa irin ta Annabi Muhammadu, mutuwa irin ta Annabi Muhammadu, ka shiga gidan da Allah ya tanada wa Annabi Muhammadu da mutanensa masu koyi da shi. Ya ce mana fali wali aliyin min ba'di, ɗaya bayan ɗaya, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ɗaya bayan ɗaya har zuwa kan sahibul asr wa zaman. To ga hanya nan ta rayuwa bisa sunnar Manzon Allah. Wace?
Sama'a ta kafan.
Ko to ko mun yi tsallake yawa da yake cewa waje annan sama a sakfan mahfuza, mu muka sanya sama ta kasance hawa hawa, mahfuwan, abin kiyayewa. Kuma an lura, abin kiyayewa ma'ana kowace daban take da ƴar uwarta, kowace daban take da ƴar uwarta, kuma kowace ɗaya al'amarin ɗaya bai shiga cikin ɗaya, amma kowanne daga ciki akwai abin da ya shafi abubuwa malakutiya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana da mataimaki? Bai da mataimaki ko? Amma yana da masoyi? Yana da masoyi. An lura, har ya ce in an bi shi an bi shi, in ba a bi shi ba kuma an ƙi bin Allah. Malam, bari maka riƙon Qur'ani, kada in ɗora masa wasu littattafai. To insha Allah yanzu mun zo ƙarshen abin da ya shafi.